إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مرسى دعاء يوم شابك في رمضان، هجرة مايكي صلى الله عليه وسلم daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445, ya yi daidai da kuma 27 ga watan uku miladiya ta 2024. Tafsirinmu na wannan sura na suratul nisa'i a wannan masallaci na Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan garin Gusau a jihar Zamfara, Najeriya. Muna fata Allah subhanahu wataala ya datar da mu da abin da muke karantawa. Kafin mu fara, ga tambayoyin da suka shigo hannu. Wanda ke Allah shiga gafarta malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da Allah muna neman ƙarin bayani akan sigar sallar tarawih ta fuskar rako'inta, biyu ko huɗu ko takwas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya inganta. Kuna yin biyu, kuna yin huɗu, ku yi sallama, kuna yin takwas, ku yi sallama. Wannan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi. Allah ya ƙara mala lafiya da yalwar ƙirji. Allah ya gafarta wa malam. Na yi nufin zuwa zance gurin matar da zan aura, amma sai ta ce mini wai an ce ba a zuwa zance a cikin azumi. Muna neman ƙarin bayani. Tana sauran wa'azinka a FM. To, gaskiya ne ba a zuwa zance a cikin azumi. Ki tsaya nan a FM kina zuwa na, ba a zuwa zance da azumi. To ka je kai me za ka yi?
Sun haka shi ne.
Me za ka je kai? Ka faɗa mana in ka ji me za ka yi. Ka faɗi me za ka je. Kayan azumi azumi yayin nisa me za ka aka fara shiga azumi kake ka. Ya ce kuma a madadin masu saurari muna neman Facebook page na malam domin following da sharing, da fatan Allah ya sa mu yi musharaka cikin ladar. Facebook da muke amfani shi ne Masjid Imam Ahmad bin Hanbal ko? Na wannan masallacin shi ne ake haɗa karatu a kansa. Masjid Imam Ahmad bin Hanbal. Haka. Wannan kuma ya ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah ji kan malam. Muna yin tracking na wayar hannu, ma'ana idan mutum wayarsa ta faɗi ko an sace zai kawo kuɗi. Zai kawo kuɗi mu bi, idan mun gano zai biya mu. Wannan bawan Allah ya ba ni tracking tare da kuɗinsa deposit 5,000, sai kuma Allah ya sa tracking ɗin bai yi ba, kuma ban sake jinsa ba. Allah ya gafarta malam, ya kamata in yi da kuɗin da ya bani? Malam ya halatta in biya kuɗi a bani ofa? To tambayar guda biyu ce kenan. To idan ƙa'ida kuke cewa ba a farawa sai an ba da kuɗi, wala Allah kuma kuna biyan subscription ne ko kuna biyan wani application ne da kuke amfani da shi kafin a baku accessibility na wannan tracking din. In kun yi nasara fa alhamdu, a biya ku. In ba ku yi nasara ba shikenan. In wannan yarjejeniyar ce tsakaninku da mutane shikenan. In kuma ya ba da deposit ne a matsayin in an nemo ya cika, in ba a nemo ba dame da kudinsa ba gan shi ba, sai ka tani cigiyarsa, kai ma kai tracking ɗinsa sai ka gano shi. In ba gane shi ba aka ɗauki lokaci shi kenan, fasha nuka biya. Halaccin mutum ya ba da kuɗi ya ba shi ofa haramun ne a musulunci, saboda za ka je ne kai aikin da baka cancance shi. Wanda suka cancanta su yi aikin su ne suke samun ofa ɗin. Kai kuma tun da baka da sharɗin shiga wannan aikin, haramun ne ka je ka ba da kuɗi a baka aikin da baka iya shi ba. Wannan Allah ta'ala zai mana hisabi da kai in ka zama likitan bogi ko ka zama jami'in tsaro na bogi wanda baka da training, Ko ka zama wani irin ma'aikacin da wannan ofar ba ta samuwa har sai ta wannan training da kake da shi, kuma ba ka da shi aka baka wannan ofa ɗin, ka shiga cikin waɗanda za su zalunci al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi. Allah tsare mu. Bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ، ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا، فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة، وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة، فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة، فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله، وكان الله عليما حكيما.
Allah ta'ala ya ce muna a kafin mu fara muna jinjina da kuma yabawa ga abin da yake fitowa na labari cewa gwamnan jihar Kano ya ba wa kowane ma'aniyaci aikin hajji kuɗi naira 500,000 saboda rage musu raɗaɗi na wannan tsadar da aka sa. Da aka a madadin kowa ya kai miliyan 1.900, ya ce kowa kai miliyan 1.400. To mun gode, Allah sakar alkhairi kuma Allah ya taimaka masa. Amma dai a ƙara ƙaimi wajen rage wannan haraka. Aikin hajji nan bai kamata wuce miliyan 2 zuwa 3 gaskiya. Kuma yau dai dala ta faɗi. In ce yau dala an sayar da naira 1,000 har 900 an sayar da dala yau. To daga dala 1,600 tunda ta ruguzo, ya kamata farashin aikin hajji shi ma ya ruguzo, ya ruguzo, ya yi wawas saboda mutane samu su biya kuma al'umma su samu damar tafiya. Wannan in aka ce wa tafiya haka al'amura su yi kyau, kuma za a yaba mu gwamnati, za a ga abubuwan ba da gangan take yin su ba. Zai iya zama kuskure ne ko kuma zai iya zama abin da ya fi ƙarfinta, amma wannan yunƙurin da ake gani tana yi zai sa hankali al'umma ya ƙara kwantawa, kuma za a yi musu kyakkyawar addu'a, za a yaba musu, za a gane ba wai da gangan suke wannan abu ba. Allah ya muna jagoranci gaba ki da. Amma dai muna nan muna ƙara jan hankalin gwamnati a rage kuɗin aikin hajji, ba kasuwanci ba ne, aikin ibada ne. Allah ce muke mu. A gurguje jiya mun fassara ɓangare na wannan ayar, ba dole sai mun sake ɗauko komai da komai mun sake bayani a kansa ba, amma dai mu sake shafo bayanin sama-sama don mu wuce. Allah ta'ala ce wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata'a. Baya dacewa ga mu'min ya kashe dan uwansa mu'mini sai ta hanyar kuskure. Mutum ya ɗauki makami ya saita musulmi mu'min dan uwansa, wannan baya dace. Mutum ya haka ya yi kisan ganganci, kuma babu uzuri ga wanda ya kisan ganganci. Amma abu ya zo ta fuskar kuskure, kamar kana nufin harbin wani abu sai zama ka harbi wani musulmi a gefe ba tare da niyya ba, tare kuma kana mai yin wannan da gangan ba, ko ya zama ka saita wani kafiri za ka kashe shi a wajen jihadi, sai ya zama wani mumin ya kashe ka yi duk wannan ya shiga cikin mai khaba, kuskure, ba qasdan ba ne kuma ba amdan ba ne, an yi shi ne a bisa kuskure ba bisa ganganci ba. An fahimta? To duk waɗanda da suka samu kansa irin wannan, To Allah ta'ala sai ba su mafita cewa fa tahriru raqabatin mu'mina, a yanta wuyaye mumin, sawa'un bawa namiji ko baiwa mace, a yanta su. Wannan ayar ta sauka ne dalilin Ayyash ibn Abi Rabi'a al-Makhzumi yayin da ya kashe wani musulmi ba da ganganci ba, ya kashe shi ne akan kuskure. Sai Allah ta'ala ya sauka musu da wannan aya domin ya zama an ba shi mafita dangane ga kuskuren da ya yi wajen wannan kisa. Wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata, baya dacewa ga mu'mini ya kashe dan uwansa mu'mini sai abin da yake kan kuskure. Wa man qatala mu'minan khata'an fa tahriru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ila ahlihi illa an yasaddaqu. Duk wanda ya kashe mumini akan kuskure to zai ba da ba zai yanta bawa ko yanta baiwa musulmi mumini ko mumina, tare da kuma ba da diya zuwa ga ahalin wannan mamaci da aka kashe, illa an yasaddaku, sai idan sun ce mun yafi. In sun ce mun yafi ba ma buƙatar diya, shikenan sai ya zama al'amari na gaba ne kawai a kanka. A za ka yi azumi saboda wannan diyar an yafe maka. Akwai haƙƙin Allah subhanahu wata'ala a kanka, sannan akwai haƙƙin waɗannan iyalin mamaci da kashe musu ɗan uwa akan kuskure. Kamar yadda muke ishara jiya cewa diya ana ba da ita ta hanyar taron dangi, da kai kisan akan kuskure da ‘yan uwanka za a haɗu a ba da diya. Wannan shi ne ijima'in malamai. Ba kai kaɗai za ka bayar ba, haɗuwa za a taimaka maka sai a ba da wannan diya ɗin. Diyar da za a bayar ta dukiya shi ne adadin kuɗin raƙumi 100. Raƙumi 100 in ce farashinsa a jiya shi ne naira miliyan 417,596, shi ne abin da za ku bayar na ƙimar kuɗi, ko kuma a ba da raƙumi guda 100. Waɗansu malamai suka ce ba wai iri ɗaya za a bayar ba, a wasu suka ce za a ba da bintin mahaf 25, bintin labun 25, hiƙa 25, haka dai suka dinga da lissafawa. Waɗansu suka ce za a ba da 40 masu ciki, 25 ibn mahaf, sannan 25 bintin labun. Waɗansu suka ce a za a raba ne gida uku, 40 masu ciki, 40 bintin labun, 30 bintin labun, 30 kuma bintin mahaf, ya zama guda nawa? 100. Waɗansu suka ce 25 biyar za a raba, za a raba shi ne 25 biyar. Shi mai ciki zai koma ne kan wanda ya yi shubuhul amd, wanda ya zo da mota ba da niyyar ya kashe ka ba, ya zo a matsayin aboki yana ma wasa da mota har ya je inda za ka mutu, wanda har ga Allah an san ba yana zuwa ba ne domin ya kashe ka. An fahimta? Ya yi maka wasa ne zai ta zama dalilin mutuwar. Kaga wannan abin da ya amfani da shi, ya yi amfani da abin wanda ana ganin akwai ganganci a cikinsa, amma hukuncinsa an san tsakanin Allah ba ganganci ke wasa ya maka. To a nan sai a ɗaura mai in yi tashi bayarwa shi zai ba da 40 masu ciki, akwai ashidda wa taglif fi diya, akwai tsananta mai a wajen ba da wannan diya. Kun fahimta? Sannan Allah ta'ala ya ce wadiyatun fatahriru qabatin mu'mina, a ba da wuyaye mu'min. Anan mu'mini da aka faɗi, yaya za ka gane wannan mu'mini ne wannan ba mu'mini ne? Sai suka ce mutlaq al-iman ake nufi ko kuma al-iman al-mutlaq. Da mai akwai mace tsakanin al-iman al-mutlaq da kuma mutlaq al-iman. Ɗalibai ne za su gane me nake nufi. Akwai kowane musulmi mumini ne ya imani da Allah, kaga mutlaqul iman ne wannan. Kun gane?
Dan ba za ka ce musulmi ba mumini ba. Akwai mumini wanda yake ya haura musulmi ta fuskar imaninsa da miƙa wuyansa ga Allah subhanahu wataala. Ba wanda musulmin da baya da imani, ko da kwazara ne akwai ta, kaga wannan imani ne ga magari. Akwai wanda kuma imaninsa ya hana shi zina, saboda yana imani ba zai zina ba. Wani mumini kuma yana da imani kuma zai zina, yayin da yake zinar imani na rabuwa da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu as-sariq hina yasriq wa huwa mu'min. Kaga yayin da yake zinar ba da imani, dan da imani, imani zai hana shi. To akwai mu'min da imani ya hana shi zina, kaga ba za ka ci ɗaya suke ba. Akwai al-mu'min ad-da'if, akwai kuma al-mu'min al-qawi. To idan aka zo ba da bawan da za a yanta, ana neman mumini na first class ajin ƙarshe za a nemo? Ko kowane mumini ma aka samu, kowane musulmi aka samu za a yantawa? Ha? Kun yi shiru? Bai yi ba. Mutlaqul iman, ko da musulmi ɗan giya ne aka same shi a matsayin bawa a yanta shi, ko sai mumini liman hafizan alqur'ani mai kwana kusa da Ka'aba mai sauƙi qur'ani kullum aka same shi a matsayin bawa shi za a yanta? Ha? Wani mutlaqul iman gama gari ko ɗan giya ne? Haka kace ko wancan
Shi ayar ba ta ƙayyade.
aya ba fatari qabatin mu'mina
To ai mu'mina ne ba shi. Akwai wani
a hukumi kana faɗi kana tsoro.
Irin yanayin da ake ciki yanzu.
Wani yana yake cikin
A samu imanin mutlaq zai yi wahala.
a sami imanin mutlaq zai wahala.
Amma mutlaqul iman
Wa ce maka wa imanin mutlaq? Akwai mutumin da baya da ya saba Allah a yanzu.
in ka lissafa mutum 10
Ha? Ba dai za a same shi ba a cikin mutum 10. Faɗi kana tsoro. Menene ra'ayinku? Kun yi shiru kuna ta kallo na. Kowanne aka samu? Eh? Ko ɗan banza aka samu, ko ɗan kirki aka samu kwa'yanta. Ya akwai ɗan kirkin?
Akwai wani wasu da Allah bai kayyade bai ce ya ce fata
A'a, fatari ka mutane a wajen kisan kai.
wanda ake da larabta can da hali.
Magana zihari ne ko magana kisan kai muke aka kuskure? Kaje wata magana banza. A'a, ana maganar mutumin da ya kisan kai a nan akan kuskure, ka ɗauko hukuncin mutumin da ya ce matarsa matsayin uwa ta yake, an ce ba zai taɓa ta bayin sai ya'yan ta baiwa, to hukuncin su yake nan.
Sai dai ba can mumina.
To dan ba ce mumina ba ce nan kuma an ce mumina, tun da aka samu ƙarin mumina akwai bayani a nan. To ku je ku nemo tun da kun yi shiru. Eh, ku je ku bincika. To a to kun yi shiru, kun ki ku taimaka. A nan da aka ce fata halwa qabatin mu'minatin, idan aka samu gurguwa mun bawa gurgu makaho bebe talaka bai da matsayi a cikin mutane, ga kuma mai matsayi lafiyayye mai ido mai ƙafafu, waye za a yanta waye za bari ya ce shi mai lafiyar waye kashe ma? Ha? Abin tausayi yake nema nan? Koko bawa kawai mumin yake nema?
Akan kallahu, ai da sunan mumina ta zo da nakira. Kuma in ta zo da nakira tana nuni akan umumi, tana fa'idantar da umumi.
Tana fara da umumi. Da haka ko ɗan giya ne in mumini ne a yanta shi. Shi kenan. To malam Sanusi ya ce a yanta ɗan giya. Ya ce a yanta ɗan giya. To ga gurgu makaho kuturu talaka ba hashiya cikin mutane, ga lafiyayye kamar zanzaro, wa za a yanta?
Sai a kalli maslaha.
To a kalli maslaha sai a yanta gurgu a kyala zanzaro. To kai Anas ko kuna haɗa a nema wurin?
A nan ba maganar yayawa ne yake yawa ne yake. Wasu malaman fuqaha sun ce a duba mai lafiya kara nemi mai aibu, amma ayar babu ishara kan wannan. Kowane iri ne a yanta shi. Kun fahimta? In dai bawa ne mumini ne kawai yanta shi, ba zancen lafiyayye kuma mara lafiya. An fahimta? Saboda babu taujihi a cikin ayar akan wai mai lafiya ko mara lafiya, a yanta kowane iri ne, a yanta kowane iri. Ana maganin mai lafiya ko mara lafiya. Ma Sanusi ya ce kuɗin giya ne a yanta. Ha? To ni na faɗa ko kai ka faɗa? Kaji zai kwana. Allah ya da mu. To idan a nan muminai ne sai suka yi kuskure sai kashe mutum ɗaya, kamar mutum uku, huɗu, biyar, mutum 10, sai zai kashe mutum ɗaya kan kuskure. Waye zai yanta baiwa a cikinsu ko zai yanta bawa a cikinsu, ko kuma kowa ne zai yanta bawa a cikinsu? Ɗaya za su yi haɗaka, ko kuma kowa sai ya yanta a cikinsu? Gaba ɗaya suka tarayya wajen kashe mutum ɗaya akan kuskure. A kuskure ba kashe zuciya ba, sun yi akan kuskure. Aha. La muna magana akan kuskure, ba magana a kashe ba ne yanzu, ba ganganci suka yi ba, kuskure suka yi wajen kashe mutum. Ɗauki misali, suna koyon harbi ne tare, sai suka yi harbin tare, sai zai kashe wani duka kan kuskure. Ko kuma suna ma wani bulala, bulalar da ana yin ta ba da niyyar ta kashe mutum ba, sai mutumin ya mutu. Wannan kuskure ne gudun ne. To za su haɗu ne su ‘yanta bawa ɗaya ko baiwa ɗaya, ko kuma kowa zai nemo bawa ‘yanta? Karo-karo, tunda sun yi karo-karon duka, za su ‘yanta bawa ɗaya? Kowa sai ‘yanta? Ai mutum ɗaya ne ya kashe. Inda gan suka yi kowa sai ya kashe bawa, sai ya yanta bawa, kowa za a kashe shi. To da haka yanzu gaba ɗayansu inda yankan suka yi duk za a kashe kowa. To sai zama kan kuskure, bawa na za su yanta? Bawa ɗaya, saboda rayuwa ɗaya sai kashe. To me za a kashe su 10? Yayin da aka ce da gangan suka yi rai ɗaya suka kashe, mutum nawa za a kashe a cikinsu? Duka za a kashe su. To sai zama kan kuskure suka kashe shi, za su yanta nawa? Idan ya kasance ba su da bawa, ba su da kuɗi, an nema a samu. Ayar ta yi magana za a yi azumi, ko ba ta magana azumi ba? To azumi 60 aka ce a yi, share mutu ta bi ayi ko? To za su haɗu ne gaba ɗaya sai azumin su raba, su 10 ne su raba azumi shida shida tsakaninsu, ko kuma kowa zai yi? A don me za ka rukunta? Kalle ni? Ai da kai nake. Za su haɗu ne sai azumi 60 su 10? Ina don malamaki ya saba gini? A ba kai kake fatawa ba? To me za ku ce? Yi magana kana zuwa idanu kamar an kama bazazzaki ya sata. Yi magana. Kowa sai yanta bawa mutum da bisa kashi kuma akan kuskure. Fataru qabatin Allah ta'ala ce ɗaya, kuma ka ce kowa sai yanta bawa. Haɗaka za su ba wanda zai sha wahala wajen jin jikin abin da ya kashe in suka yi haɗaka. Kowa sai yanta bawa. Bawa nawa? Ikhtalafa ulama da malam Sanusi da na ɓangare ɗaya, kowa zai sitin ga azumi a bawa fa guda ne.
Ni na yi muwafaka da shi akan bawa guda. Ba kowa ya
A ba cinya ba.
Wannan ra'ayi ne daga cikin ra'ayin wasu malamai cewa bawa ɗaya za su taru su ‘yanta, amma in an zo wajen azumi kowa ya azumi. Waɗansu malamai suka ce idan kisa suka yi akan ganganci taruwa za a yi duka a kashe su ko? Da haka kenan akwai raƙaba ɗin kowa a wuyan kowa cikinsu, da kowa sai ‘yanta bawa cikinsu. Kuma na fi gamsuwa da wannan. Akwai malaman da suka ce a haɗu a ‘yanta bawa ɗaya, amma ba na tare da su, ina tare da wanda suka ce kowa ‘yanta bawa cikinsu. Na fi gamsuwa da wannan, ba san da zariya, ni na fi gamsuwa da wannan. Kowa ‘yanta bawa cikinsu, kamar yadda in babu bawan kowa azumi 60 zai a cikinsu. To haka nan idan suka yi kisa akan kuskure ko su nawa ne, kowa ya nemi bawa shirgege ƙato ko kuma wata yarinya baiwa a yanta ta. Na gamsu da wannan. Na fi goyon bayan ra'ayin waɗannan malamai da suka ce kowa yanta bawa, saboda rai tsada gare ta. Na'am. Diya? Diya za su haɗu su biya diya ɗaya. In diya ce ɗaya za su biya, ba kowa ba ne zai biya. Diya ɗaya za a biya. Su 10 za su yi karo-karo su biya diya ɗaya.
Yanzu malam, wannan ya shi dan uwan shi aka koro yana barawo barawo, sai aka tare aka buge ɗayan. So da aka je sai kotu ta kama shi a matsayin shi a main source na case.
Shiwa.
Shi wanda ya biyo wanda yana barawo barawo yana mutu bashin shi wasa, sai aka zo aka kashe.
A'a, yana ma abokin wasansa taubashinsa ɓarawo
Taubashin shi yake mawasi.
Sai da ya biyo shi.
ya biyo sai mutane suka biyo su kashe. Akwai abin da ake cewa musabbab, akwai abin da ake cewa sabab. Akwai musabbabun lahu wa musabbabun alayhi. Shi da ya biyo yana cewa ɓarawo ɓarawo har haka shi ɗan uwansa, shi zai ɗauki alhakin wannan kisa. Ai shi ya ce mai ɓarawo saboda abokin wasansa ya ce mai ɓarawo, shi zai biya jiya. Ba wancan da suka yi kisa ba. Musabbabin lahu da musabbabin alaihi da sabab, ai ba za a ce an zubar da jinin sa banza ba, dole sai an biya. Gobe ka sake ce wani ɓarawo ɓarawo, dole a kama shi biya. Allah sauƙi. Bai wannan da za a yanta babba ake so a yanta ko karama? Ha? Babba baliga ko karama baiwa? Baliga. Duk wata samu. To, wani za mu ɗauka? Baliga. Duk ɗaya ne. Wadda take ta kalifin shari'a babba ke. Mahaukaciya ko mai hankali? Ha? Jahila ko mai ilimi? ‘Yan birni ko ‘yan ƙauye? Ha? Rakabatin da aka duk sun shiga. Tai, mu je zuwa. Tunda ba kwa zuwa yi magana. Eh, ina zama alƙali za a ɗaura mutane.
Akwai wanda ke tambaya.
Me yake ja?
Wai kakan shi ne ba musulmi ba.
Mhm. Mhm.
Shi musulmi ne, baban shi musulmi ne, amma kakan shi ba musulmi ba ne.
Mhm. Mhm.
To sai ya rasu kakan nashi.
Mhm.
To bayan ya mutu sai aka aiko masu cewa su yi karo-karo don a yi burial ɗin shi.
Mhm.
To ya halatta shi yanzu matsayin shi na musulmi ya ba da gudunmawa don a yi burial ɗin?
Ya halatta. Neman ba kakansa ba?
Kakansa ne.
To nawa idan? Ai tsoho naka ne kawai ko ba yake.
Giya za a sha.
A shagiyar mana sai ba kakansa ba ne? Har da kiɗi. To don kiɗi sai ne? In ba kiɗi ba zai ji aljanna ne? Ha? Ka ji kurshen karambani? Abdullahi bin Ubay bin Salul lokacin da ya mutu, ɗansa Abdullahi ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi rigar sa aje a birne shi da ita. Ba ba shi ba? Wa ya tsaya tsayin da kawajen aikin baban shi? Ba shi musulmi ba ne ma babansa? Lokacin da Abu Talib ya mutu, Ali bin Abi Talib ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah inna ammaka dhal qad mata. Bataccen babban nan naka ba ya mutu. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa? Izhab wari abaka, je ka turar da ubanka. To waye zai yi mai? Ya ka kuɗi a baban dangin su shagi a mai? Ha? Kaji ku.
Shekantaka da yake ba gwara shagiyar ba a wajen birnin su. A in bai kawo kuɗi ba, ƙyale kakan za a yi lalace ba. Ya kawo kuɗi ya ji a birnin kakansa ba komai. Ko akwai wani abu? A ku faɗa mana, in akwai wani abu ku faɗa. Hato in ba ku sai cutu na janye kare kai kuɗin. To sai me? Ha? In za ka ba da kuɗin ka ce a ji a shagiya ne? Kuɗi ka bayar a ji a bikin birnin shi. Wa ce ka tambaya? Ina ruwanka da bincike-bincike? A, ka ji shirye karambani. Ka sani ko akuya za su babbake su ci? Ha? Dole kowa sai shagiya ne? Kai ne ka ba da kuɗi a ji a birnin kakanka kawai.
Sannan shi ya halitta ya tafi wurin biyar.
Me? A kai in babu wanda za su yi sai kai, sai ka je. In kuma akwai sauran ɗan uwanka arna, sai ka zauna gida kan su je sai kayan su. Shike. An ce ma musulunci zafi gare shi, sauƙi gare shi. A dan ka ba da kuɗi an ji an birnin kakanka an sha giya, sai Allah ya rubuta ma zunubi? Allah bai rubuta maka zunubi da izinin Allah ta'ala. Na? To, me suka yi kuɗin? Eh. Ana tsafi tana tashi ta rawa ita ma gawar. To da ka ba da kuɗin cewa kai in ka ba da kuɗi gawa ta tashi? Ha? Ka ji wani tsokane-tsokane? Allah shirye ku. Wa? Allah sai ce me? Illa an yasaddaku, sai in kun yafe diyar. Ana so a yafe idan kuna da halin yafe. In ba ku da halin yafe, ku tsaya karɓi haƙƙin ku. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum wa huwa mu'minun fatahriru raqabatin mu'mina. Idan wanda ku kashe mumini ne amma danginsa maƙiyanku ne, ɗan adawa ku ne tare kuke faɗan yaƙi da su, to kar ku ba da kuɗi a nan, saboda kuka ba da kuɗi za su samu damar yaƙakku. Kun fahimta? Kun ƙara ma kafirci ƙarfi ne, sai aka ce ko ka ‘yanta bawa ko baiwa mumina kawai. An gane? Shi ne fuska ta nawa? Ta biyu. Wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun fadiyatun musallamatun ila ahlihi wa tahrir raqabatin mu'mina. Akwai arna waɗanda ba sa yaƙar ku, akwai zaman lafiya, akwai amana tsakanin ku da su. Ba sa yaƙar ku, ba sa taimaka wajen yaƙar ku. Sai ka kashe musu ɗan uwa. Ka kashe musu ɗan uwa. Shi ko ɗan uwan da ka kashe musu mumini ne ko ba mumini ba ne? Allah bai bayyana ba. Ce ma kawai yayi wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun. Idan al'ummar da ka kashe musu ɗan uwansu kuna zaman lafiya da su, ba fitina ba yaƙi tsakaninka da su, kaga nan Allah sai ya ɓoye maka kalmar mumin, bai faɗe ta ba. Saboda idan ba haka ba to babu inda zaka samu kuma hukuncin wanda ka kashe shi in ba musulmi ba ne ya za'i da shi. To sai Allah ya zara kalmar mumini a nan, sai aka barka kawai a matsayin ka kashe kafiri kawai. To idan ba majuse ne wanda yake ba majushi, za ka ɗauki dirhami 800 ka bayar, sai a buga ma dirhami 800 nawa yake yanzu, sai ka ba da kuɗin. Waɗansu malamai suka ce a yi maka hukuncin rabin musulmi, sai ka ba mu wannan arna da ka kashe musu kuɗi na rabin musulmi. Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ce wasu suka ce kaso 1/3 na musulmi zaka bayar. Waɗansu suka ce zaka ba da dirhami 800 kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi ke in ba majushe ne, in kuma kafiri ne ko ba ma guje ko kuma ba yahude ko menene, amma kuna zaman lafiya da su, to shi sai a ba da rabi ko kuma kaso 1/3 na musulmi. Wata harir raqabatin mu'mina, sannan kuma ka yanta bawa mu'mini. Ana ta maimaita maka yanta bawa, yanta bawa, saboda hikimar yanta bawa ana so a rage bayi ne da bauta a cikin musulunci. Amma ana ta magana kuɗi, ana magana kuɗi, ana kuma magana yanta bawa, saboda ba bautar ake so ba. Hanyar shiga bauta musulunci ɗaya ne, shi ne a kama wajen yaƙi.
Amma hanyoyin fita da kuma bauta ta musulunci sun fi biya, saboda ba bautar ake so, yancin ake so. Shi yasa Allah ke ta maimaitawa, ka ba da bawa, ka ba da bawa, dan a yanta mutane daga bauta, su fita daga cikin bala'in wannan wahalar da suke sha. Kun fahimta? Allah na son yanta bawa ko yanta baiwa. Itqur raqaba, Allah na son shi sosai. Shi yasa Allah ta ce faqu raqaba. Allah na son masu yanta baiwa da bawa. Shi yasa Sayyidina Abubakar yayi kaurin suna kace al-atiqu, atiku da kuje ana faɗi da Hausa kenan. Al-atiqu, eh ba atiku ba, al-atiku Hausa ce wannan, al-atiqu da Larabci ke me yanta bayi. Sayyidina Abubakar ya shahara da wannan a musulunci. Eh, kai ma ka yanta bayi. Mutum yana aiki a ƙarƙashin ya sha wahala tun da ba bawa yanzu, ka yanta shi ya zama mutumin kansa. Kamar yadda shi mutum ya shekara 10 yana maka direba, ka siya mai mota ka ce je ka koma kai maka zaman ka. Ka ba shi kuɗi, ka tila mai kuɗi a account, ka ba shi kamar miliyan 20, sai da kai muka nemi kuɗin da kai ma je ka huta. Eh, a ji a huta Alaji. Za ka ci abinci, ka kira shi ka ci. Za ka yi ɗinki, ka ɗinka mai tsada, ka ɗinka mai wanda bai kai naka ba. Duk yayi. Ba tare kuke hawa motar ba, ba tare kuke shi ɗesin ba, ba shi ke more motar ba. To ka morar da shi shi ba. Amma ga mutum wuyansa duk ya yi sufurin nan, zare ya ɗaga nan, wannan zare ya ɗaga nan, kai kuma Alaji ka hakin ci a ba, direbanka ya sa yarin nan irin na 350. Wannan mugunta ce, ba maslaha ciki. Eh, ba insaniya. In ka ji daɗi, ma'aikacin ka ji daɗi. Da shi ake wahala wajen nema maka kuɗi. Ma'aikatanka in suka yi aiki aka sha wahala, aka sha wahala, sai ka zauna ka musu kayan jin daɗi. Ni ma'aikata na a kamfani, in aka yi aiki, aka yi aiki, sai ce kowa zai ci kaza, sai ba kowa kaza ya ci. An sani haka ne? Kun ci kaza ko ku ci kaza? Hato. In aka yi kwana biyu ana abinci kaza ka ci a canza. Ya ka nake ma'aikata na. Sai in ce to, an yi kwana 3 a canza abinci, a canza wannan, gobe a ci wancan, gata a ci wannan, jibi a kama kowa ya gwada shi. Eh, a kama kowa. Haka manoma na ma da suke aiki a gona na noma, ana noma zan ce yau a tsaya za a kawo kaji, kowa ci kaji a gona. Eh, dan su suke wahala, ni kuɗin nake kwashe. Alalat kawai nake ji. Masu wahala su ne, da aka ba su zuwa su daɗi. Wata ranar bushi suka sun ci so musu raguwa yanka musu, kowa ɗauko wuƙa ya zo yanka. Gobe za a ci so mu kowa maltina, jibiya sai mu kowa faro ya sha roba. Ka ɗaga ka zubar da leda robar kawai ka sha ruwan roba, ba ruwan kunya za ka sha ba yau. Allah ya samu dace, Allah ya ƙaro manya-manyan kuɗi. A kai zaman ka gidan rediyo. A ka ji su. To ya sai kariya ne. Kowa ya zama zan da yake. Ka ce ai wa'azi mai gidanka ya maka shikin. To ina muke? Faman lam yajid, Allah ta'ala ce wanda ya nema bai samu ba. Ba kawai zaka ce ni talaka ba ne, a cikin danginka wataƙila akwai mai kuɗin da zai iya biya. To ai shi ma an ce ka kuɗi. Da aka danginka in aka nema cikin zuwa ga duk fukara wala lulutu ne, ba mai arziki cikin ku, duk talakawa ne, kowa zai kuke a taimake ku. An buga an buga ba a samu inda za a iya biyan diyar ba. To an kasa nemo kuma wannan mai take da suna baiwa ko bawa ɗin. An duba an ga tsawon shekara 3 ba za ku iya biya ba, saboda ba lokaci da ake biyan diya, a hankali ake iya biyan diya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a farkon musulunci yana sa biya lokaci ɗaya. Daga baya har zuwa abin da Sayyidina Umar ya tabbatar ana iya shekara 3 ana biya. Haka Ibn Abdul Barr al-Maliki ya faɗi a cikin littafinsa. Za a iya biyan diya tsawon shekara 3, ana biya a hankali a hankali a hankali. Ana iya tara kuɗi don a so kuma ba wa ‘ya'yanta. In akwai dama yanzu yanzu a yi, in babu dama to a ɗaya ƙafa. To sai Allah ta'ala ce idan ba a samu ba, an nema ba a samu ba, an yi an yi ba a samu ba, fasiyamu shahrayn mutatabi'ain tawbatan min Allah. Ayi azumi a jere na wata biyu, wannan sassabci ne Allah ta'ala ne daga babban matsayi zuwa wani.
A yi azumi wata 2 a jere. In an fara babu huta, ba a tsayawa a ci abinci. Sai ga waɗannan mutanen na farko, mutumin da ya fara ba kuma dole ba ne sai a farkon wata, kana yi fara tsakiyar wata, ka fara sai Ramadan ya same ka, to za ka daina wancan azumin, amma ba za ka aji azumi ba, saboda hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ba a yin azumi kafin Ramadan da kwana ɗaya ko kwana 2. Duk wanda ya faqad asa Abul Qasim, kai baka cikin wani hadisi. Zaka ci gaba da azumi har ana gobe azumi zaka yi, ba za ka tsaya ka huta ba sai ran sallah kawai. Ita ran sallah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam azumi, ana gama azumi da sallah gobe zaka ci gaba da yin azumin ka har sai kai wata 2 a jere kana azumi. Zaka ƙirga yanzu kwana nawa zaka yi kenan? 60 zaka yi kana azumi. Ko kuma mutumin da aikin haji ya riske shi, a ranar aikin haji ba za ka yi azumi ba, ayyamu tashrik za ka yi azumi, saboda za ka ci gaba. Ko mace wadda take yi ta yi kisan kai akan kuskure, tana azumi sai haila ta zo mata, za ta dakata. Ko rashin lafiya ta same ka ko ta same ta, za a dakata. Rashin lafiyar ta kai matsayin da za a ji azumi, amma in a halin tafiya ne ba za a ji azumi. Maganar fa'idatun min ayyamin ukhra wa in kuntum ala safarin, kai ba za ka aji azumi ba, saboda kai kana da wani dalilin da kake azumi. Wannan kuma za a iya rama shi zuwa wani lokaci. Shi ko naka azumin ba a rama shi. Mai aji azumi saboda halin tafiya ko rashin lafiyar mai Ramadana ne Allah ya ce fa'idatun min ayyamin ukhra. Kai mai kisan kai akan kuskure babu fa'idatun min ayyamin ukhra akan. Kun gane?
In ba rashin lafiya ba kenan.
In ba rashin lafiya dan za ka yi tafiya ba za ka aji azumi, sai ka buga shi dole. Ko ana zafi, ko ana sanyi, ko ana kuɗi, ko ana talauci, sai ka azumi. Taubatan min Allah, sassabci ne Allah ya muku. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah ta'ala ya kasance mai ilimi ne ko mai hikima. Wannan hukunce hukuncen ka sa hikima Allah ce. Akwai sanin da Allah ta'ala yayi ya ce ayi kaza a far kaza, akwai abin da yasa Allah ta'ala ce ayi kaza. Allah ya tada mu kai mu je kan mu cinye lokaci akan.
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما.
Allah ta'ala ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'azaban 'aziman.
A cikin kausasawa da tsanantawa da girma na laifi Allah ta'ala ya saukar da wannan aya. Ya ce man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, ba kuskure ba, da gangan. Ta yaya gangancin zai kasance? Ko ka ɗauki bindiga ka harbi mutum, ko ka ɗauki wuƙa ka soke mutum, ko ka ɗauki ƙaho ka soke shi, ko adda ka sare shi, ko ka shaƙe shi, ko ka jefa shi a wuta, ko ka jefa shi a ruwa, ko ka kama mashi fuskarsa ka rufe har hancinsa ya toshe ya mutu, ko kama 'ya'yan marenansa ka matse har ya mutu, ko ka mai duka ta baya ya mutu. Duk ta hanyar da za a iya kashe mutum, ko ka ba shi guba, ko ka shaƙa mai wani abu, ko ka yi mai abin da zai iya sa ya rasa rayuwarsa, ka ba shi abinci da gangan lalatacce ya ci ya mutu da gangan. To duk wanda ya wannan abu ya yi kisa ne da gangan. Allah ta'ala ce fa jaza'uhu jahannam, sakamakon sa ita ce wutar jahannama, khalidan fiha, yana mai dawwama a cikin ita wannan jahannama din. Wa ghadiba Allahu alaihi, fushin Allah yayi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine mai albarka, wa adda lahu azaban aziman, Allah ya mai tanadin azaba mai tsanani, mai raɗaɗi, mai girma. Wace fasara kake buƙata mu ƙara wani bayani yanzu aka? Duk wannan bala'i da musiba da Allah jero maka, kana buƙata sai na sake ma wani bayani akan ta? Ka kashe musulmi da gangan saboda bai baka kuɗi ba, ko ka ce mai hawo mutu ya ce ba zan tafi ba, dan kana neman kuɗi da shi ka kashe shi. To duk wanda ya ɗauki makami ya kashe musulmi, ga abin da Allah zai masa. Muta'ammidan, ka kashe shi da gangan, ku zo ku buɗe mutane wuta a gari, Allah ba zai yafe muku ba, wuta zai dawwamar da ku ila mai kiyamati, ilal abad, ba fita daga wuta. Duk wanda yake kashe wani, ga abin da Allah ce zai masa. Fajazahu jahannamu, sakamakon wanda ya kashe wani wutar jahannama ne. Ita ce kololuwar wutar da Allah ya tsine ma albarka kenan. Duk wanda ya kashe wani jahannama zai shiga, ba wata wuta da kai jahannama. Bayan ka shiga jahannama khalidan fiha, Allah ce dawwama zaka yi, babu ran da za fita da kai a wuta. In zaka daina kashe mutane, ka daina kashe mutane. In ba za ka daina kashe mutane ba, mu in ka kashe mu aljanna za mu, kai kuma da ka kashe mu jahannamu zaka shiga wutar jahannama khalidan fiha, kana mai dawwama cikin ta. Wa ghadiba Allahu alaihi, fushin Allah ya tabbata a kanka. Wa la'anahu, Allah ya tsine ma albarka. Wa adda lahu azaban aziman, Allah ya maka tare da azaba mai girma. Ku tuba, ku daina kashe mutane. Kuka mutu kuna kashe mutane, za ku ji jiki a wajen Allah subhanahu wataala. Ita ba rayuwar nan gaba ɗayanta mutuwa za a yi, gaba ɗayanta mutuwa za a yi. Ka ganin da shekara 20 zan mutu, ba zan wuce bayan Allah ya. In ka kashe ni yanzu na haƙura 20, ni zan tafi aljanna ne yanzu, ka yi saurin aika ni aljanna ne, kai kuma ka yi saurin ɗaukar makanka matakin shiga wuce ne. Ba ma kakka ji wani tsoron mutuwa, kada wani ɗaga maka hankali. Ka san makomar duk wanda ya kashe ka, ba zai kuma kashe ka kuje kwane shi a gidan wuta ba wallahi. Ba yadda za a yi kwane shi a gidan wuta. Ka yi haƙuri, in an kashe ka tafi aljanna, ka je ka dinga shaƙatawa kana hutawa a gidan aljanna. Baka ji abin da Allah ya gaya mana ba, mu za mu shiga aljanna in Allah ya da inna ashabal jannati yawma fi shughulin, shagali za mu yi a gidan aljanna. Kai kuma ka ji jiki a lahira, mu za mu yi shagali a shugulin, shagali ba Allah ce. Inna ashabal jannati yawma fi shughulin, za mu shantake mu shagali a gidan aljanna insha Allah. Kai da ka kashe mutane, billahi allazi la ilaha illa huwa, kana wuta. Allah ya tsine maka, yana fushi da kai, ya maka tanadin azaba mai bala'in yawa. Ko ku daina ko ku ci gaba da yi, ɗayan biyu ne fa, za ku mutu, ba mai dawoma cikin ku. Duk ɗan ta'addan da ya shekara 100 dole bari ya koma gefe na kallon wasu. Kana ganin Allah zai ƙyale ka laifukan mutane? Allah zai ƙyale ka ne? Ku ce a daina magana, Ba fa za a daina magana fa kanku ba, dan ba tsoron mu mutu muke ba. Wallahi ba ma tsoron mu mutu, dan mun tabbata sai mun mutu. Ni dai bana shirka, ni dai bana zina, ni dai bana sata. To duk laifin da ban ji wannan ba, kuma bana gulman mutane, to ina tsammanin Allah zai tausaya mu. Ni ban ce bana laifi ba, ina laifi, amma duk laifin da zan tsakanin Allah ina roƙon ya fi mini. Ni dai ba ma'aikacin gwamnati balle ci kuɗin mutane, ni ba wata ofis aka bani balle ci kayan mutane, ba ruwana da kayanka. Kuma ni ba na shirka, shirka ce kaɗai Allah ba zai gafarta ba. Inna Allah la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To tsoron da kake ji ka mutu, ba kiran mutuwar kace ba, ba ma kiran mutuwa ta same mu. In ta zo marhaban, Allah ya kawo ta, ba yanda za mu mu tsere mata. Aina ma takunu yudrikumul maut wa law kuntum fi burjin mushayyada. Mu da makarantar ayar a cikin azumin nan, kuma zaka ji tsoron ka mutu. Amma kai da ka kashe mutane, ka tabbata da Allah ya tsine maka albarka, kuma duk kuɗin da zaka samu ba zaka ji daɗin su ba. Ka gani an kama barayi bandit, ka ga mutum a wulaƙance, a ƙazance, ba farin ciki, ba annashuwa, ba walwala, ya karɓi miliyan 10, miliyan 30, kuma yana cikin wahala. Albarka tsine maka Allah ya ne, ba gane ba ne. Allah ya tsine maka ne, shi za ka jin jiki kake shan wahala. Ku tuba ku daina wallahi, ku tuba ku daina. In ba ku mutu ba ku tuba, Allah na iya tausaya muku. Saboda rayukan da kuka kashe haƙƙinsa ne, wataƙila ƙyale ku. In kuma tuba kun zo muna karatu da ku, kuna sallah kan lokaci, amma kuna cutar da mutane, kuna zama na Allah zai ƙyale ku? Wallahi ba zai ƙyale ku, wallahi ba zai ƙyale ku ba. Na rantsi da Allah, fushin Allah ba zai sauka akan ku wallahi. Kuma mu je zuwa duk wanda ya ga wanda zai ga biya asarar rayuwarsa. Ba yau an ce an kashe wani ba, haka za su dinga tafiya a asarar banza.
Jiya ma dogo ya ɗaya mutu.
To haka za a dinga kashe ku, haka za kuma ku je ku ci jiki a lahira, wuta za ku je direct, ba sassauci.
Da yan koma.
Da informant mai cewa wane yana gari, wane baya gari, wane yana nan ba, za ka ci ubanka a lahira wallahi tallahi. Wallahi za ka ji jiki wallahi tallahi. Ba kai munafiki ba, kana cikin mutane, shi ne ya kisan wallahi bai kai ka laifi ba. Allah in za ku kama kanku, kama kanku wallahi. Mutuwar na faɓa ɗaya ce rak rak, ita kaɗai ce. Kai ka zauna kar ka mutu. An kama informant nawa ka baka 20,000 dan kana tsinan ne a 20,000 za ka sayar da rayuwar ɗan uwanka, kuma duk informant ɗan uwanka ne dan yana gindinka, yana kusa da kai, ba ne sai dan ya san ka. To ga cin amana, ga zamba cikin aminci, ga hanyar wahalar da musulmi da zubar da jini, za ka ji jiki a lahira. Za ka tuba, ka tuba wallahi. Wallahi duk wanda yake rayuwa ya dinga addu'a, in ka mutu ka tafi akan imani. Kar ku dinga wani tsoron su wallahi. Kar ku ba ku ganin Allah yana magana da makaranta, yakhshawnahum ka khashyati llahi aw ashadda khashya. Wani ne ke tsoron wannan mutane ba tsoron Allah haka. Ka ji tsoron Allah kawai ka ƙyale komai. Mu'mine wala yakhafuna lawmata la'ib. Duk wanda yake tsoron Allah baya tsoron wannan mutane.
In takunu ta'lamu innahum.
Ba Allah bai ce ba zai iya rubuta ma kaddara su kama ka ko suka shiga, Allah bai rubuta maka cewa ba zan maka wannan ba, amma ka zama mai imani, ka dogara ga Allah. Duk abin da ya same ka fawwala wa Allah, ka fawwala wa Allah kawai, kai addu'a, in mutuwar ta zo Allah saka cika da imani. Amma wai wani ya ɗaga ma hankali ya hana ka zama lafiya a rayuwa, shi kawai kuma ya zo yana zaune lafiya ne. In gwamnati ba ta yi ma ba, ka dogara ga Allah kawai, ka dogara ga Allah. Duk wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu, inna Allah balighu amra qad ja'ala Allah li kulli shay'in. To bai kai tsoro, kawai kai addu'a, kai addu'a cewa ya Allah, in wannan ta ce hanyar tafiya ta Allah, ka san cika imani. Na rantsi da Allah, zafin bindigar ɗaya ne kawai, kana mutuwa ta tafi. Wallahi zafin kawai sanda ka harbe ka, kana mutuwa, duk wanda taɓa jikinka ba zai ji zafi ba. Sanyi jikinka zai sanyi jikinka zai zafi, za a ji cewa an kashe wani.
Yau wanda suka kashe Malam Jafar su ne da hasara ko shi ne da hasara? Wanda suka kashe Albani su ne da hasara ko shi ne da hasara? Ga kasa kasa yanzu sun bari ana tawa biya sauraron su. Me hasara su? Yanda ake sauraron Malam Jafar ko da yana da rai wallahi ba a sauraron sa. Albani yadda ake sauraron sa wallahi da yana da rai ba a sauraron sa. In fada ma ake shi an ɗan rigima ne. To me kake tsoro? Me kake tsoro? Ka dogara ga Allah. Kai addu'a. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Allah ce duk wanda ya kashe musulmi da gangan Allah ya tsine masa, zaka dawoma a wuta. Kuma shekarunka a duniya gaba ɗaya dan ka samu kuɗi ne ka biya matarka buƙata, ka samu kuɗi ka burge masu gidanka da suke kama bindiga, ka samu kuɗi ka sayi mota, ka samu kuɗi ka ci abinci, ka samu kuɗi ka yi sutura. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Za mu haɗu kai a lahira, kana gidan wuta muna gidan aljanna, a glass za mu hango jahannama tana ci da kai. Wallahi kawai ku dogara ga Allah, kawai ku dogara ga Allah, ba wani abu da zai faru wallahi. Kuma wannan bala'i sai ya zama tarihi, ni na gaya muku. Mu je zuwa ko su su gaji su bari, ko mu mu gaji mu ɗauki mataki, mu ɗauki makami mu ma mu bi su wallahi. Da ka gamsu gwamnati ba ta ima komai ba, ɗauki makami kawai, kai ma ka sai makami. Gwamna raɗa ya ce su ba su da waye, ba su da lasisi, ba iya kama su ba. Kai wa kake jira sai ya baka lasisi? Wa kake jira baka lasisi? Ka sai bindiga ka aje mai tashi 300 wallahi, mai tarwatsa kwakwalwar mutane wallahi, da sun zo ka tarwatsa su wallahi. Kakkai da ka zauna haka, in ka zauna haka baka da wayo wallahi, baka gane ba ne. Ka shirya kawai. Duk ka gamu a shirye muke, duk ka gamu a kintsin mu muke. Kakka ji tsoron kowa sai Allah. Ko ka kimtsa da makami, ko ka kimtsa da addu'a, ko ka haɗa duka biyu. Haɗa duka biyun ya fi kyau wallahi tallahi. Kakka wani ɗaga hankali, kawai ka dogara ga Allah. Allah shine gatanmu, shine mai tsare mu, shine mai ba mu gudunmuwarsa a ko'ina muke. Wa man yaqtul mu'mina, kai ku ƙara karanta ayan nan, ku karanta mai bala'in da ke ciki. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam. Duk wanda ya kashe mu'mini da ganga, makomarsa ta jahannama, khalidan fiha, ba za ka fita ba ciki ba. Yadda aljanna ya shiga aljanna khalidan fiha ba zai fita ba, kai ma ka shiga ba za ka fita saboda kai babban laifi bayan shirka babu buƙatar laifin da ke kisan kai, babu shi.
وغضب الله عليه.
Kuma wa ghadiba Allahu alayhi, Allah yayi fushi da shi, wa la'anahu, Allah ya tsine maka albarka, wa adda lahu azaban azima. Wai kai ko a masallaci kake kwana Allah ya ƙirga maka wannan musiba kana ga zaka sha ne? Ko ka ba kake kwana zaka sha ne? Wallahi tallahi mu ji tsoron Allah. Ku bari al'umma zauna lafiya. Musulmi an san yana kashe kafiri ne a wajen jihadi, shi ba kawai da ki makami ya kashe kafiri da gangan ba, ba da gangan ba, daidai da ciki. In ka kashe mutum, mace in an kashe ta ciki ya fara zubewa, ɗan ya mutu, shi ba sai an biya, sannan biya na uwarsa. Manzana sallallahu alaihi wasallam yana kallon wasu mata aka kame ƙarsu ƴan Makhzumiyya, ɗaya ta daki wata, ta jefe wata, suna jefe jefe, sai ta jefe wata, ta yi ɓari, ɗan ya mutu, ita ma ta mutu. Manzana sallallahu alaihi wasallam ce a biya diyarta, sannan kuma a biya diyar yaron, a ƴan tabawa ko baiwa na yaron da aka shi, sannan kuma a biya kuɗi kuma sake ƴan tabawa na wancan da aka shi. Kaga jefe jefe ake, ciki ya mutu ya zubi, sai an biya. Allah ya tsare mu, Allah ya shiga tsakaninmu da maƙiyanmu, Allah kare mu daga dukkanin mai sharri, Allah kuma ya shirye su in masu shiryawa ne, Allah shirye su in masu shiryawa ne. Ba mu gama tafsirin ba, gobe za mu dawo kan wannan ayar don mu alaƙanta da ayar take gabanta insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi dai Allah ba mu larasa, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya fi mana ya gafarta mana.
Waqful Walidain, Imam Ahmad bin Hanbal, 0010966800. Allah ya tada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil.